M Color TV, kuma subscribe sannan ku taɓa alamar.
Assalamu alaikum. Kuna tare da M Color TV. In ba ku mana subscribing ba, ku daure ku mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. To, akwai yadda ake samun kuɗi ta banki, wadda kana zaune ne zaka danna da wayarka ka shiga ka samu kuɗi ₦500. Wannan ₦500 ɗin da zaka same ta, zaka iya tura ta account bank naka wanda kake cire kuɗi da shi ko kuma ake tura ma kuɗi da shi. Sannan again, zaka iya tura shi ta airtime, number Glo ne ko Airtel ne ko Nine Mobile ne ko kuma MTN. Za ka iya turawa ka je ka cire kuɗinka ka yi wannan ɗinka. Za ka iya turawa banki, duk kowanne ka sarrafa shi. Sannan an mun yi, za mu sa muku link ɗin application ɗin na BBank ɗin a ta ƙasan comment namu. In mutum yana so zai je ɗauka, sai ya je ƙasan comment ɗin, sai je ƙasan, zai je comment, zai kalli za mu sa link ɗin application ɗin, sai ya ɗauka. Sannan kuma in kana da tambaya, sai ka hau ka je ka mana comment ka tambaye mu meye ne a ƙara mu haske. To insha Allah yanzu za mu shiga yadda za mu nuna muku ka samu, ka je ka samu ₦500 ɗin da ka samu. Za ka shiga cikin BBank account, BBank application app. Gashi nan shine wannan. Amfana. Gashi nan za ka shiga create account a ƙasa. Wajen ƙasan sign in ɗin nan, to gashi nan akwai create account. Gefen nan akwai call, can akwai support. Sai ka shiga create account. Kaga yadda muka taɓa. In kai create account, nan wajen sun kawo maka, za ka sa number wayanka. Ka sa number wayanka da kake amfani da shi, amma kar ka sa 0, ka sa 80, sai ka sa number waya 22. In ma nawa ne za ka sa dai, gashi nan dai ka sa. Sai ka sa. Sai ka sa. Nan ƙasan nan akwai referral code. Akwai referral code. Dole ne sai ka sa wannan referral code ɗin. J2. Dole sai ka sa wannan J2AUM. Dole ne ka sa wannan. In baka sa wannan ba, to gaskiya ba za su baka ba. Ba za su ma, ba za ka yi gaba ba. Sai ka zo nan ƙasan ka sa birthday naka, shekarun haihuwa. Sai ka sa nawa. To for instance, mu bashi 1st January, 1st January 19, 1st January 1990, gashi nan April, 1st April, gashi nan 1993. Mun bashi 1st April 1993. Kaga a ƙasan nan zai ce mana continue, sai ka continue. Sai ka zaɓa da account number za ka buɗe ko ta BVN, sai ka buɗe da BVN. Sai ka sa BVN. Ka sa BVN ɗinka a nan wajen yadda kake so, zai baka BVN. Sai ka sa marking a nan wajen. Zai baka, sai ka ci continuation again. To a haka zaka na bi step by step. Za su na tambayan ka abubuwa daban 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 daban. Za su tambayan ka abubuwa daban daban. To haka, haka ka wuce. Nan za ka yi creating ɗin wannan. Za su turo ma code. Za su turo ma code. Nan ma sai ka ci gaba. Za su turo ma code. Kun ga sun ce mun warning saboda already sun riga sun turo. In sun turo ma code, to haka za ka ci gaba, za ka ci gaba, za ka ci gaba har ka je wajen da za ka yi wannan. Kana bi step by step. Saboda abin da ya sa ni yanzu bana so in sake, saboda na riga na buɗe. Amma in nayi gaba, already za su kai ni, za su ce mun already na riga na buɗe account. To yanzu next abin da aka yi, za su kai ka akwai wajen da aka sa BVN number ka, akwai wajen da aka sa BVN number ka, akwai wajen da za ka yi signing ɗinka, signing na bankin ka da komai da komai, za su baka kyautar 500. To insha Allah yanzu nuna muku yadda za mu shiga wajen da gani yadda suka ban, zan yi transfer ɗin kuɗin. In za ka yi transfer, za ka shiga cikin wannan already, sai ka sign in. Bayan ka riga ka fara komai da komai, sai ka continue. Zai na processing. Kaga yanzu yana processing. Zai kai ka yadda za ka yi wannan. Very good. The next step ya kawo mu cikin normal account ɗina. Za ka ga na account number na, ga 500 naira, ga wajen da aka yi wannan games wannan redemptions. To already za ka shiga nan ƙasa, a da akwai last ƙasa nan za ku gani akwai me feed, akwai analysis, akwai payment. Sai ka shiga payment. In ka shiga payment, za ka yi transfer ɗinsa zuwa ko account ɗinka ne ko no airtime. Nan na farko na za ka tura account ɗinka ne, zai nuna ma na account ɗinka, normal account. In ba wanda baka son wannan, za ka da transfer into another bank.
Wannan banka na account ɗin bankin ka kenan. Akwai yadda za ka yi kai wannan. In ba nan ba, again za ka tura ta airtime. Nan har za ka biya kuɗin bill ɗin NEPA. Nan za ka tura ta airtime, mobile top up. Mobile top up zai nuna maka za ka yi transfer ɗinsa ne ta account, ta number waya. Da kuma akwai wajen da aka siya data. Ka gani, gashi nan airtime, za ka siya ta airtime. Kaga MTN, Airtel, wannan Nine Mobile and Glo. Again, an kuma data ne nan ma. In data ne nan ma, again za ka ƙara komawa wannan ɗin, za ka shiga sai ka ce za ka siya data. Aka ce za ka siya data. Gashi za ka shiga data. Data ma zai baka option akan cewa Nine Mobile, MTN, Airtel and also Glo. Sai ka wannan. Amma ni yanzu zan yi transfer ɗinsa ne ta, zan tura account number ne. To kun ga already gashi nan ya kawo mu wajen da za ka tura account number. Bari gama processing sai shiga da mu yadda za mu yi proceed. Mu yi gaba kenan. To ya kawo mu nan. Gashi nan source account. Za ka shiga source. Dama akwai naira 500 a cikin account ɗina. Wannan universal saving account. Gashi nan ba account ɗina da kuma ₦500. To zan shiga beneficiary, wanda za ka tura kenan kuɗin. Za ka shiga new. After then gashi nan beneficiary account. Za ka shiga select bank. To kaga na mun shigo select bank. In baka da banki, kana sauri ne, zaka yi tafa a saman wajen da ce search bank. Sai kai sauri. In baka sauri kuma sai ka duba bankin ka. Which bank am I going to set? Zan tura a First Bank ne. Sai gani gashi nan akwai First Bank, gashi Fidelity and other bank. Gashi nan First Bank mai giwa kenan. Gashi na selecting din First Bank. Sai an duba nawa zan tura. New beneficiary, yes, zan yi save as new beneficiary. Na sa gashi nan enter amount again. Zan sa 500 naira again. Na sa 500 naira tunda shine iya kuɗin da ke account ɗina. To zan tura. Menene wannan? Add personal note. Wannan from Muhammad Kolo, from Muhammad Kolo, from Muhammad Kolo Ubale, Muhammad Kolo. And then sai ka shiga mai select ka wannan select categories. Sai in sa mene? Cash. Na sa cash. And also me ya rage again? Haka me ya rage wajen yake beneficiary account nan, beneficiary account number. Na sa beneficiary account number 30 81 10 8405. Kaga beneficiary number ga kawo mana wajen da zan sa, kaga ya ba mu normal. To shi ke sai in ci me? Sai in ce continue. A tun daga details ɗin ya kawo 30 81 10 8405. Za mu shiga continue. Mun ga yana processing. Yawwa, ya kawo mu wajen summary. Kun ga shi da ya kawo daga ga nan bankin, ga waye, ya kawo account number, ya kawo sunan account ɗina. An gani gashi ₦500, gashi nan note from Mama Kolo cash. Sai in sa mene? Confirm. An ƙara yin confirm. Zan sa pin number na, akwai pin number na da zan sa wadda suka bayar. An ga na sa pin number na na wancan lokacin da suka ban. Na sa "Your transaction has been successful, go back to dashboard." Kun gani na tura account ɗina. Sun ce mun koma dashboard ɗina. Kun ga yanzu ba ko kobo a ciki. Gashi nan an tura wa Muhammad Kolo Ubale, an tura masa ₦500. Gashi waye ne duka. To insha Allah haka gashi nan yanzu ma shiga cikin account ɗina ma direct an sun tura mu nan First Bank. Kun kalla, gashi nan ya shigo ₦500. Gashi nan 500 naira, gashi waye ne shine ya shigo. Kuɗin ya zama kaza. Thank you very much. To insha Allah haka za ka yi kai ma ka samu kuɗi a cikin account ɗinka.